Turƙashi ana wata sai kuma ga wata, yayin da ake babbar rigima tsakanin Falasɗin da kuma Isra'il da kuma Iraki, sai wata rigimar ta ƙara dawowa sabuwa tsakanin Ukraine da kuma ita kanta ƙasar ta Rasha, wanda yanzu haka ƙasar Rasha take yi wa ƙasar Ukraine ruwan bama-bamai. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika rigimar a Ukraine da kuma ita kanta ƙasar Rasha ta dawo sabuwa, yayin da ake ƙoƙarin kan kashe wacce rigima tsakanin Falasɗin da kuma ita kanta ƙasar ta Isra'il, sai al'amarin ya sake jagulewa. Lallai babu shakka wannan jagula ta lamari hakika bai mutane daɗi ba, musamman al'ummar duniya baki ɗaya, wanda ake ganin cewa ana so a yi wa waccan rigima da ake yi tukan hanci, sai kuma yanzu al'amarin yake nema ya fi ƙarfin tunani. Lallai babu shakka idan dai rigimar ta ci gaba da kasancewa, to kamar fa yanda masu analysis suka yi analysis na ganin cewa yaƙin duniya zai iya ɓarkewa na uku, to fa lalle babu shakka lokacinsa ya zo. Duba da in aka ce can ana yaƙi, can ana yaƙi, can ana yaƙi, to fa lalle babu shakka ƙarshen duniya ya zo. A daidai wannan lokaci muna so mu tabbatar da cewa hakikanin gaskiya an samu farin ciki da kwanciyar hankali ya wanzu a cikin zuciyoyin al'umma na ƙasa Najeriya baki ɗaya da kuma na ƙasashe baki ɗaya na ƙasashen Afirka da kuma na ƙasashen a su kansu Turawan. Sai dai kuma al'amarin yana nema ya fi ƙarfin yadda mai tunani yake tunani, duba da yanayin yadda yau in an ce ana ƙulla wannan ɓarakar sai kuma wannan ta ɓarke. Da dai da Falasɗin ne da kuma Isra'il aka fara samun matsala, sannan kuma ita kanta ƙasar ta Iraki ta shiga wajen ganin cewa ana yin faɗa ne akan addini, wajen ganin cewa ita kuma ƙasar Iraki ta shiga, sai kuma wani sabon yaƙin ya sake ɓarkewa tsakanin Ukraine da kuma Rasha. Dama can kuma sun daɗe suna yaƙar junansu, wanda waɗansu mutanen suke zargin cewa duk irin kitimurmura ce ta ƙasar Amerika, wacce ita ce take shirya wannan kitimurmura, yasa ake yaƙin a tsakanin ƙasar ta Ukraine da kuma ƙasar Rasha, wajen ganin cewa ba a so a samar masu da kwanciyar hankali da kuma farin ciki. Wannan dalilan ne suka sa ake yaƙin a tsakani. Lallai babu shakka lamarin yana so ya tabbata, domin kuwa yaƙin ya ƙara dawowa sabo, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ita kanta ta kasa ɗinke wannan ɓaraka da take tasowa. Lallai babu shakka akwai ƙura. Masu sauraron mu na yau da kullum, mu abin da muke so da ku shine ku ci gaba da yin addu'o'i a dangane da ƙasashen namu, Allah ya zaunar da su lafiya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da kuma ku ci gaba da danna mana liking. AMD TV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.